محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Zai iya yiwuwa mace ta yi al'ada sau biyu a wata ɗaya?
To ita al'ada tana zuwa mata da abubuwa na al'ajabi masu yawa. Daga ciki akwai wasu abubuwa guda shida da suke faruwa ga mace mai yin al'ada.
Na ci bashi a gun wani baƙo sai na daina ganinsa, yaya zan yi? Me hukuncin koyar da matar auren da ba taka ba? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi.
بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kamar yadda aka saba, Malam zai ci gaba da koya mana addu'o'i da zikirorin da ya kamata mutum musulmi ya lazamta a rayuwarsa ta yau da gobe, kamar yadda aka ciro daga cikin littafin Hisnul Muslim. Inda a yau Malam zai koyar da mu addu'ar da mutum zai yi idan ya farka daga bacci zai sake komawa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda muka shina, musulunci bai bar komai ba. Zikirin kwanciya, zikirin tashi, zikirin cin abinci, zikirin shiga gida, zikirin fitowa, zikirin tafiya, zikirin sakkowa, zikirin komai ma, zikirin shiga masallaci da fitowa, zikirin kwanciya, zikirin tashi. To wata ran mutum yakan yi dogon bacci, in ya kwanta baya farkawa sai da safe. Wani ko za ga yana yi ya farka ya juya nan, ya sake farkawa ya juya. Da wannan juye-juyen da ake yi, shi ma akwai addu'an da ake yi. Idan mutum ya yi addu'an kwanciya ya kwanta, sai kuma ya farka kuma ya sake juyawa, yana dama ya gaji zai juya hagu, ko yana hagu zai juya dama. Mutuƙar ya farka, to sai wannan addu'a: La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ard wama bainahuma al azizul ghaffar. Yaqulu zalika iza taqallaba min jambin ila jambin fil laili. Mutum zai karanta wannan addu'a ne idan ya juya daga wani kwiɓi zai koma wani kwiɓin da daddare, sai karanta wannan addu'a ya ce: La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ard wama bainahuma al azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al azizul ghaffar. Sai karanta wannan, sannan sai ya juya ya ci gaba da baccinsa.
To masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen yin aiki da waɗannan gwalagwalan bayanai da muke saurara, amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar da ke cewa: Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin koyar da matar auren da ba taka ba?
To koyar da ita me? Karatun addini ko karatun zamani ko koyar da ita sana'o'i? Tunda koyarwa ai hanyoyi ne masu yawa. Wasu a makarantun boko suke na institution, tana kwaleji ko tana wata makaranta ta koyon aikin jinya ko aikin ungozoma ko kuma tana university. Ko ana nufin makarantar Islamiyya da ake Asabar da Lahadi ko Alhamis da Juma'a inda mata suke zuwa a koya musu, ko a masu koyar da sana'o'i da suke ake buɗe cibiyan koyar da sana'o'i a koyawa mata. Wanne ake nufi? Kowanne daga ciki dai koyawa mata ba laifi ba ne. Kawai abin da ake so ya zama matan sun yi shiga ta sutura ta mutunci, su ma mazan su yi shiga ta sutura ta mutunci, kuma ya zama akwai ƙa'idodi na musulunci wajen koyarwar, yanayin koyarwar da yanayin zaman da yanayin inda za a koyar ɗin, duk ya cika ƙa'idodi na addinin musulunci. Domin aka ware mata kaɗai, wani bincike da aka ya nuna sun fi ƙoƙari. Amma aka haɗa su da maza, to soyayya ce take ɗauke musu hankali, wancan tana son wancan malami, wancan yana son waccan ɗaliba, wancan ɗalibi yana son waccan ɗaliba, waccan malama tana son wancan ɗalibi, wancan ɗalibi yana son waccan malama. Ka gani, daga nan sai ka ga abu ya shiririce. Amma idan iyakansu ne mata, ko je tana ƙoƙarin ta wuce wata, mazan kuwa yana ƙoƙarin ya wuce wani, har a ƙasashen da ba na musulmi ba sun ɗabbaka irin wannan tsari kuma sun ga amfaninsa. To haka nan makarantunmu na addini na koyar da Ƙur'ani da hadisi da fiqh da aƙida, shi ma muna buƙatar mata su zama su suke koyar da mata. Musamman akwai matsaloli masu nauyin da mace tana son ta yi tambaya amma tana jin nauyin malamin da za ta gayawa. In ya uwata mace ce sai ta gaya mata, Ta yi mata bayani cikin sauƙi. Saboda haka in Allah ya sa an samu matan da za su koyar, to lalle mata su koyar da 'yan uwansu mata a kowane fanni, ko na boko ko na addini ko na sana'a, shi ya fi dacewa, ya fi sauƙi fiye da a ce maza ne suke koyar da mata, mata suna koyar da maza. Ya kamata a ce kowa ya koyar da jinsinsa, shi ne za a fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma ganewa da fahimta a cikin wasu matsalolin da akwai kunya ko nauyi wajen ƙarin bayani a kansu.
Na'am. Akramakallah, wannan kuma ta ce zai iya yiwuwa mace ta yi al'ada sau biyu a wata ɗaya?
To ita al'ada tana zuwa mata da abubuwa na al'ajabi masu yawa. Daga ciki akwai wasu abubuwa guda shida da suke faruwa ga mace mai yin al'ada. Wata tana yin al'ada a farkon wata sai ta koma ƙarshen wata. Wata tana yi a ƙarshen wata sai ta dawo farkon wata. Wata tana yin kwana 3 sai ya koma 4, wata tana yin 3 sai ya koma 2. Kaga wancan kwanakin sun ƙaru, wancan ko kwanakin sun ragu. Wata tana yi a jere sai ta dawo tana yi a rarrabe, wata tana yi a rarrabe sai ta dawo tana yi a jere. Wata jinin yana zuwa kaɗan sai ya zo yana zuwa da yawa, wata yana zuwa da yawa sai ya dawo yana zuwa kaɗan. To tunda waɗannan canje-canje ana samun su, kaga kenan za a iya yin haida sau 10 ma a wata ɗaya. Wata za ta yi kwana ɗaya sai ya ɗauke, sai bayan kwana ɗaya sake dawowa, sai sake kwana ɗaya ya ɗauke, sai sake kwana ɗaya ya dawo. To kaga ai iya kwanakin haidan za ta tattara kawai. Kwanakin tsarkin kuma sai ta tattara su suma. Saboda haka da su za ta yi hukunci. Haka akwai mai yin haida a jere, akwai mai yi ya je ya dawo, ya ɗauke kwana ɗaya ta yi wanka ta yi sallah, sai ya zama kuma ya dawo ta daina wanka, ta daina sallah, in ya ɗauke ta kuma yin wanka, haka zai ta yi mata, baya haɗuwa guri ɗaya. To amma abin da malamai suka ce, idan jini ya dawo mace a wata, sai a duba tsakanin na farkon da na biyun. Idan kwana 8 ne tsakani zuwa kwana 10 ma, duk suna cewa haidan baya ne ya ci gaba.
Na'am, na'am.
Sai in ya kai tsakaninsu kamar kwana 15 kamar da mai risala ya kawo, sannan ne ake jin wanda ya zo ɗin sabo ne. Amma in bai kai haka ba, to wannan haida ce guda ɗaya amma an yi ta a rarrabe.
Akramakallah, wannan kuma ya ce ya ci bashi a gun wani baƙo, daga nan sai ya daina ganinsa. To ya kamata ya yi?
Abin da za ka yi, sai ka bincika a ina yake baƙon nan, ina ne garinsu, me lamban wayansa, ka nemi waɗanda suke hulɗa da shi, in ya so ka yi ƙoƙari kai ma kuɗinsa. Ko ka ware masa kuɗinsa ka ajiye, duk an san da Allah ya kashi ya karɓi abinsa. Kamar yadda bawan Allah nan ya a hadisin mutum uku nan da suka shiga kogo, kogon ya rufe su. Ai na ƙarshen ya ce akwai wani bawan Allah da ya min aiki ban bashi haƙƙinsa ba ya tafiyarsa. Na ci gaba da ajiye haƙƙin nan nasa har na zo ina juyawa. Wannan haƙƙi nasa yayi yawa har aka samu awaki da tumaki da raƙuma da bayi a cikin wannan haƙƙin. Can wani lokaci sai gashi ya dawo ya ce ba ni haƙƙina. Saboda haka na ce masa bayin nan da kake gani da raƙuman nan da awaki da tumakin nan duka haƙƙinka ne ya haifar da su. Ya ce bawan Allah kafa kai min izgili. Ya ce ba izgili nake maka ba. Ya tattara wannan raƙuma da bayi ya kora ya tafi, ya ce Allah in na yi haka don kai ka buɗe mana ƙofa, sai ƙofar ta buɗe. Ashe kaga idan mutum baka gan shi ba, ba za ka salwantar da haƙƙinsa ba, sai ka ajiye haƙƙin ka rubuta a jikin abin da ka rubuta wannan abin haƙƙin wane ne, ka ajiye. In Allah ya sa ya zo kuma juya masa za ka yi, ka ci gaba da juyawa, lokacin da ya zo ka bashi uwar da ribar. In ajiye masa za ka yi, ka ajiye, ka ɗaure, ka sa alama, in ya zo ka bashi. Amma dai ka rubuta a cikin wasiyar ka ce akwai mai bi na kuɗi mai kama kaza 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 ban gan shi ba. Saboda haka ko mutuwa ne a bashi haƙƙinsa in ya zo.
Wannan kuma ya ce idan mutum ya haddasa haɗarin da mutane da yawa suka rasu, azumin wata 2 kawai zai yi ko kuwa kowane mutum sai ya masa azumi?
Ƙa'ida dai kowane mutum ya yi masa azuminsa, sai dai in ba zai iya ba sai kuma a canza wata fatawar. Amma kowane mutum azumin kafararsa daban take, kamar yadda diyarsa daban take, haka azumin kafararsa daban yake. Amma malamai sun ce in mutane sun yi yawan da an san ma ko da za a ƙara masa shekara 100 a rayuwarsa ba zai iya yin azuminsu ba, to ya kamata a yi sai adadin abin da zai iya a cikin azumin.
Akramakallah, wannan kuma ya ce menene hukuncin mutumin da baya iya ɗaukar nauyin matansa sakamakon halin talauci da ya samu kansa a ciki?
To lalle Allah yakan jarabci mutum, wani ya aure lokacin ba shi da shi daga baya ya arziki, wani kuma ya aure yana da arziki daga baya tsiyaci. To amma malamai sun ce idan mutum yaudaran mace ya dama shi mutsiyaci ne ko talaka ne ko mara shi ne, ya ɓoye mata ya ce yana da shi, daga baya sai ta bayyana ashe babu, yaudarar ta yi a lokacin aure, ya nuna mata arziki ta yadda ta aure shi, to wannan za a ba ta zaɓi ko ta zauna ko ta fita.
Amma matar da Allah ya bata miji mai arziki, suna zaune ana ta cin daɗin arzikin, sai kuma Allah ya jarabce shi arzikin ya ƙare. To kaga a nan ai ba a ce ta fita ba. Duk da wasu fuqaha'u sun ce idan miji ya tsiyace a ba mace zaɓi ko ta zauna da shi ko kuma a rabu, tunda ya kasa ɗaukar nauyinta. To amma wasu malaman suna ga yadda kika zauna aka ci daɗi da ke, ya kamata in wahala ta zo ma ki zauna a sha tare da ke. Shi yake nuna halasci. Amma ba dole ba ne, in ta ga ba ta iya ba, ta iya cewa a sake ta. To matsalar ka kuma a sake ta arzikin ya dawo. Domin an taɓa yin haka, wani ya tsiyace matarsa, yayye ta haƙuri ta ƙi, kuma bayan ta fita sai Allah ya dawo da arzikin. Sai kuma gata tana so ta dawo, shi kuma ya kafe cewa tunda dai ita mata arziki ce kawai, ba ta yarda da jarrabawa, shi ko ba zai ya dawo da ita ba, domin arziki ai baƙo ne, yana iya zuwa ya tafi. Kamar yadda shi ma talauci baƙo ne, yana iya zuwa ya tafi. To abin da ya kamata in an samu irin wannan hali, a yi haƙuri, a rufa juna asiri, a ci gaba da ɗan abin da aka samu, in ita ta samu a ci, in shi ya samu a ci, a yi ta haƙuri har Allah ya dawo da arzikin. To wannan shi ne abin da ya kamata. Wanda dama abin da ya kamata miji wa matarsa, ya bata ci, ya bata sha, ya bata sutura, ya bata magani, ya bata muhalli, ya bata ilimi, ya kula da lafiyarta, ya mutunta ta, ya kawo mata kayan kwalliya da kayan tsafta. To wata ran zaka ga ba duka ake rasawa ba. Akwai ci da sha, ‘yan abubuwa ne dai na jin daɗi aka daina samu, kamar cin ba nama, abincin an daina yin mai daɗi, ko kuma sutura an daina ɗinka mai tsada, ko kuma an saba a tada inji a kunna AC, yanzu ba kuɗin tada injin a kunna AC, sai dai a siyo mafici a fifita. To kaga duk wannan shi ma koma baya ne. To amma haka za a yi haƙuri tun da dai ba ɓoyewa ya ba, ba kuma rowa ya mata ba, Allah ne ya jarabce shi, to sai ta yi haƙuri, shi ya fi sauƙi da ta ce a sake ta ko ba ta san abin da zai faru a gaba ba.
Wannan kuma ta ce sun samu saɓani ita da ɗan uwanta a kan budurwarsa, akan haka sun kai shekara 3 yanzu ba sa magana da juna. Ta ce yanzu abin ya dame ta, menene shawara? Daga Fatima Dutsen Ma, jihar Katsina.
To na farko ya kamata a shigar da manya, a ji me ya faru, tunda kin ce shi ne ya ce ki daina masa magana, kuma abin akan budurwarsa ne, to me ya faru, me ya jawo haka, me ya zafi akan bare a daina magana da ɗan uwa? Ai budurwa bare ce, bata ma riga ta zama matarsa ba balle a ce ta shigo cikin ‘yan uwa. To me ya jawo haka? Me kika gaya masa wanda ya zafi har ya faɗa haka? Sai ku shigar da iyayenku cewa to ɗan uwana ne gashi ya ce in daina masa magana, da haka a bashi haƙuri in wani abu ne masa ba daidai ba. Ai ƙoƙari manya su shiga su gyara, amma kada ku zauna haka zumunta ta yanke tsakaninku da ɗan uwanki har tsawon shekara kusan 3 kamar da kika faɗa. Haka ya kamata a yi ƙoƙari a gyara, manya su shiga su gyara alaƙar taku, domin zumunci abu ne mai girma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi, wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke masa.
Wannan ya ce akramakallah, dan Allah a taimaka masa da addu'a akan wani ibtila'i da ya same shi.
To ibtila'i hawa-hawa ne. Akwai ibtila'in da ya same ka ya wuce, abin da ya kamata ka yi haƙuri da kuma addu'a akan Allah ya mantar da kai wannan, ya musanya maka zuciyarka da farin ciki. Akwai ibtila'in da ya faru kuma kana ciki. To irin wannan ibtila'in da ya faru kuma kana ciki yanzu baka fita ba, wannan sai ka ci gaba da yin addu'an kuma Allah ta'ala ya fidda kai daga cikin wannan ibtila'i da ka shiga, kuma Allah ya sa ya zame maka alheri. Sannan kuma akwai ibtila'in da kuma ana jarabta ka da shi ne lokaci bayan lokaci. To shi ma wannan sai mutum ya duba ya ga ibtila'i kaga abu ne da Allah ya jarabce ka da shi domin ya ɗaukaka darajarka ko kankare zunubinka. Kuma ibtila'i a cikin abu biyar ake ganinsa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashir sabirin. Allah ya ce lalle zan jarabce ku, shine ibtila'i. Da tsoro, ta shiga cikin tsoro da razani da firgici da rashin kwanciyar hankali. Wal ju, wata ran da yunwa, wa naqsin min al-amwal, wata ran da karaya tattalin arziki, wal anfus, wata ran da mutuwan masoya da ƴan uwa da abokan arziki, was samaratu, wata ran da rashin abinci ko rashin kaiwa shuka ko fari ko abin da ya kama da haka. Sai Allah ya ce wa bashir sabirin, kai bishara ga masu haƙuri in sun samu jarraba a cikin nau'i biyar ɗin nan da Allah ya faɗa. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda idan musifa ta shafe su, maimakon su je suna ta surutu suna ta fushi, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ce Allah ka bani lada a cikin wannan musifa, ka mayar min da abin da ya fita alheri. Sai Allah ya ce ulaika alaihim Salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika humul muhtaduna. Waɗannan su ne za su samu abu uku daga Allah: salawatun min rabbihim, za su samu salati daga Allah wanda ya fiye musu abin da suka yi asara. Wa rahama, za su samu rahamar Allah ta fi musu abin da suka yi asara. Wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan kuma su ne shiryayyu. To samun shiriya ko a wajen Allah ya fi duk abin da ka rasa na abin duniya. Haka abin da za ka yi kenan, kai ta la ilaha illallahu al-azim al-halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kai ta yin addu'an Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗiye shi: la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. A cikin wannan akwai tasbihi, akwai tauhidi, akwai kuma istighfari. Da haka shi za ka yi ta yi har Allah ya yi maka.
Na'am. Sai tambayar da muka samu daga Maimuna, ta ce, Malam, rashin gwajin jini zai iya hana aure a musulunci?
To lalle ba zai iya hana aure ba, amma dai yana da muhimmanci a yi, amma in ya zama doka dole a yi. Saboda abin da ake so, a cikin jini akwai cututtuka iri-iri da ɗaya zai iya ɗauka ko kuma ɗaya zai iya binsa ya zama ya gada. To kaga waɗannan abubuwa dole kuma a kiyaye su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ana cuta a guri kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Me ma'anan kakka shiga? Saboda kakka ɗauka. Me ma'anan kakka fita? Saboda kakka yaɗa. Ashe da ɗaukan cuta da yaɗa shi da ganganci, wannan abu ne da bai kamata a dinga ɗaukan cuta da ganganci kuma ana yaɗa ta da ganganci ba. Sannan wani abin halitta ne, ba wai cuta wace. Kamar yanzu misali genotype ɗin nan da ake cewa a yi, kaga tantancewa ake so a yi saboda yana da tasiri akan ɗan da za a haifa. Aka samu uba AA, aka samu uwa AA. To kaga in mutum ya ɗauko A daga babansa, ya ɗauko A daga babansa, sai ga ya zama AA shi, tunda babansa yana da A a cikin A ɗinsa biyu ce, uwan ma A ɗinta biyu ne, sai ya ɗauko A daga nan, ya ɗauko A daga nan. Ko kuma ya zama ubansa AS, babarsa AS, to kaga zai iya ɗauko S daga babarsa, ya ɗauko S daga babansa, kaga ya zama sikila. Ko kuma babansa AA ne, babarsa AS, ko babarsa AA ce, babansa AS, kaga zai iya ɗaukan AA, zai iya ɗaukan AS kuma ya zama kariya. To duk waɗannan bayanai da masana suke yi ya kamata a je a tantance. Sannan akwai abin da ake ɗauka na irin cututtuka ɗin nan na HIV ko sida Ko sida, eh.
Mai karya garkuwar jiki.
Kaga ita ma yana da kyau a tabbatar da ita kafin a yi aure. Sannan akwai kuma wanda zaka ga irin gonorrhea, irin ɗaukan ciwon sanyi ɗin nan ne. Wani kuma zaka ga irin hepatitis ɗin nan ne da ake magana A, B, C, D ko B ɗin ko makamantan waɗanda ake ɗauka. Wanda shi ake ganin ya fi yawa kuma shi aka fi samu da yawa. To kaga ya kamata a je a dinga yin wannan gwaje-gwajen. Wanda mu har mun nemi ma a mai da shi doka. Akwai jihohi a Najeriya da suka mai da shi doka, sun kyauta, domin da yawa za a cici rayukan mutane kuma za a cici lafiyarsu. Sannan akwai jihohin da suka mai da shi zaɓi ne, in ka ga dama ka, in ka ga dama ka bar shi. Akwai kuma wanda ma ko ma ba a yi kwata-kwata. To ya kamata a ce dai a yi doka a ƙasa gaba ɗaya kamar yadda sauran ƙasashe na musulmi suke a duniya, mafi yawansu ba yadda za a yi aure sai an je an yi gwaje-gwaje.
Karamakalla, wannan kuma ta ce mijinta ne yake shan sigari sai ya ɓoye mata, sai bayan sun yi aure sannan ya ci gaba da shan sigarinsa, ita kuma yanzu ko warin sigarin ba ta so. Ta ce me ya kamata ta yi?
To gaskiya ya kamata dai a zauna a tattauna, domin bai kamata a zauna a aure wani yana cutuwa ba. Tunda ita ba ta son warin sigari nan kuma tana cutuwa, ɗayan biyu ne: ko ya daina sha a lokacin da suke tare, ko kuma ya daina sha baki ɗaya, ko kuma ita a faɗi matsayinta.
Na'am. Sai tambayar da muka samu daga Ibrahim Galadima, ƙaramar hukumar Bunza a jihar Kebbi, da shi kuma yake so don Allah malam ka gaya masa addu'ar da mutum zai yi domin Allah ya amsa bukatunsa.
To abubuwan da suke jawo Allah ya amsa bukatun mutum suna da yawa. Daga ciki akwai addu'a, ita ma addu'a cika sharaɗinta. Sharaɗin addu'a cin halal, sannan kuma sharaɗin addu'a mutum ya sakankance ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah kuna masu sa ran Allah zai amsa muku. Ku san cewa Allah baya kamsan addu'a daga zuciyar mutum mai wasa ko mai wargi ko wanda ya mai da abin da wasa. Akwai kuma inda yake cewa ku roƙi Allah ta'ala kuna masu sakankancewa da cewa zai amsa muku. Ku san cewa Allah ba karɓar addu'a daga zuciyar mai wasa. Akwai kuma inda yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. To me ya gaggawa? Ya ƙulu da autu falam yustajab li. Ce ni fa na yi roƙon nan, na yi roƙon nan, har yanzu ban ji an amsa mun ba.
To sai a ƙi amsa maka ɗin tunda ka nuna cewa kamar kana son abu ne da sauri ko emergency. Ka sa akwai wanda zai addu'a ya dinga cewa Allah ba ni emergency. Ko mutum ya addu'a a ciki ya ta'addanci, ya roƙi abin da ba a roƙo, ko kuma ya sawa addu'ar lokaci da gurin da yake so sai an bashi a wannan lokaci, ko kuma ya gaggawa, ko ya fidda rai, ko ya fidda tsammani. Ana son ka za ka roƙi Allah ka sa abu biyar a ranka.
Na'am.
Na farko, Allah yana da abin da kake roƙo. Na biyu, Allah ba shi da rowa. Na uku, Allah ya ji ka. Na huɗu, Allah ya san ka. Na biyar, kaga ya ba wani. To wanda yake da wannan abu biyar ɗin a ransa, ya za ka fidda rai kai ma ba za a baka ba.
Haka.
Sannan ka roƙi abin da ake roƙo. Kakka ce Allah mai da kai annabi, ko ka Allah kai kashe ka, ko kuma Allah kai ya jarabce ka, ko Allah ya sa ka zama mala'ika. Kaga waɗannan abubuwan duk ba a roƙon su, tunda ba a yi wa mutane su haka kawai. To amma akwai abin da za ka roƙa buƙatunka na duniya da na lahira.
Na'am.
Atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasana. Sannan addu'a tana da tasiri a guri da lokaci da siga. Ka haddace irin addu'o'in da annabi yake. Kamar yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi ya ce na rantse da Allah ka kira Allah da sunan da ake kiransa da shi ya amsa kuma ake neman buƙata ya biya. Kaga wannan yayi muwafaka.
Na'am.
To irin waɗannan addu'o'i ya kamata ka haddace, sannan ka tashi tsakar dare ka dinga yi. Lokacin da Allah yake cewa ina masu roƙo in ba su, ina masu kira na in amsa musu, ina masu neman gafara in gafarta musu. To sai kai amfani da wannan lokacin da guri da siga da nacewa da sakankancewa da yarda cewa Allah shine mai komai kuma shi yake bayarwa, kuma in bai bayar ba ba wanda ya isa ya baka.
Wani yana so ya ambaci wata buƙata tashi kamar a cikin sallah haka, kuma gashi bai iya larabci ba, ya zai yi kenan?
To ai sai ya yi amfani da ya tambayi malami. Cikin addu'o'in da annabi ya ba inda buƙata bata fito ba, ba sai ka ce mota ba. A lokacin as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ghafirli warhamni wa afini wahdini warzuqni.
Na'am.
Ba sai ka kama suna abubuwan mota, jirgi, gida, mata, haba. Kawai ka gaya wa Allah ina son ka biya min dukkan bukatuna wanda nake da su, Allah duk ka san su. Ba sai ka jero su ka lissafo su ba.
Haka.
Wataƙila a cikin wanda ka jera ma akwai wanda bai da amfani. Yanzu annabi ya ji wani yana cewa Allah ina roƙon aljanna da matanta da gidajenta da ruwanta da kaza. Annabi ya ce a'a, ba a wa Allah haka. Ka ce kawai sa ka aljanna da duk abin da ke cikinta. Ya tsare ka wuta duk abin da ke cikinta. To yanzu ya sa ka aljannan kuma ya baka iya abin da ka roƙa, akwai abubuwa da yawa aljanna na jin daɗi waɗanda kai baka ma san su ba balle ka roƙe su. Sai aka baka iya wannan kace Allah wancan ba ce ai baka roƙa shi ba.
Ka gani?
Ce ai baka faɗa shi ba. Iya wanda ka faɗa ɗin nan iya shi aka amsa maka kuma iya shi aka baka. Kaga mutum ya shiga ga aljannan ma.
Gaskiya.
Amma Allah ba na aljanna da duk abin da ke cikinta na ni'ima wanda na sani da wanda ban sani ba. Allah ka tsare ni wuta da duk abin da ke cikinta na azaba wanda na sani da wanda ban sani ba. Allah ka biya min buƙatata ta alheri duka ta duniya wacce na sani da wacce ban sani ba. Allah ka biya min buƙatata ta alheri ta lahira wacce na sani da wacce ban sani ba. Allah duk abin da zai min alheri ka bani, duk abin da zai cutar da ni ya raba ni da kai, Allah ka raba ni da shi. Kenan ka huta.
Haka. To Allah subhanahu wataala ya amsa mana, amin ya hayyu ya qayyum.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد سجوده، من شاهد شهوده، من وفى بعهوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر بكاساته، من صلى صلاته والصبر بكاساته، والقرآن حياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.